Ina so in ƙara yaba mai girma gwamna bisa dawo da kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ya yi. Domin a kaf Kano babu da wata makaranta wacce take horar da malamai in ba wannan makaranta ba, kuma sai muka wayi gari an zo an ce an maida ita jami'a. Kuma a jihar Kano muna da jami'o'i da suka haura 10. Muna da irin su BUK, muna da Northwest, muna da KUT Wudil, irin su Skyline, Istiqama da kuma irin su Maryam Abacha American University. Sabi Rabilu Kabo, zaɓaɓɓen sakatare na ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ɗan asalin jihar Kano gabaki ɗaya. Da farko dai, kamar yadda na gabatar da sunana, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya azurta Kano da kuma ɗaliban jihar Kano da gwamna mai kishin ilimi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin duk abubuwansa. Na farko dai ajandarsa ta farko ilimi, ta biyu ilimi, ta uku ma ilimi. To alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara riƙo da hannunsa. A wannan gaɓar kuma ina so in ƙara yaba mai girma gwamna bisa dawo da kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ya yi. Domin a kaf Kano babu da wata makaranta wacce take horar da malamai in ba wannan makaranta ba, kuma sai muka wayi gari an zo an ce an maida ita jami'a. Kuma a jihar Kano muna da jami'o'i da suka haura 10. Muna da irin su BUK, muna da Northwest, muna da KUT Wudil, irin su Skyline, Istiqama, kuma irin su Azman, Skyline da Maryam Abacha American University, duk muna da irin waɗannan makarantun, suna ba da digiri sosai yadda ya kamata. To dawo da wannan makaranta ba ƙaramin tunani ba ne da dogon hangen nesa a matsayinta na wacce za ta ringa horar da malaman da za su koyar da ɗalibai 'yan firamare. Sannan kuma ina son amfani da wannan dama na gode wa mai girma gwamna bisa yadda ya ba da palliative last year ga ɗalibai wanda suke karatu a makarantun wanda suke mallakin federal, ma'ana federal institution. Sannan kuma ina so in ƙara gode masa bisa yadda ya zabge kaso 50% na ɗalibai da suke karatu a makarantu na gaba da sakandare mallakin jihar Kano. Godiya ta gaba dai ita ma za ta je ga mai girma gwamna bisa yadda a satin nan aka yi rabo na kujeru ga ɗalibai na firamare na makarantun firamare, da kuma yadda aka yi declaring state of emergency akan harkar ilimi. Wannan abu gaskiya abu ne wanda in ka tsaya kana lissafa abubuwan da mai girma gwamna ya yi akan harkar ilimi, lokaci ba zai taɓa baka, ba zai taɓa isar ka ka bayyano su ba. Yanzu uniform suna nan ana ɗinkawa kala bibbiyu, su ma kowane ɗalibi da firamare za a bashi, ga littattafai, ga kayan koyo da koyarwa. A wannan gaɓar nake kira da roƙo ga mai girma gwamna da ya dubi ɗalibai da suke makarantun gaba da sakandare, musamman waɗanda suke karatu a federal institutions, irin jami'ar da na fito ni, Bayero University, wadda har yanzu an kasa rufe portal saboda gaza biyan registration da ɗalibai suka yi. Idan muka yi duba da yanayin abubuwa da suke faruwa, kamar yadda gwamnatin tarayya ta zo da wani abu wai shi NELFUND ɗin nan, student loan, wannan ba shi da amfani gaskiya. Kwata-kwata ba shi da amfani, saboda gaba ɗaya ba ma a accessing mutane su samu wannan abu. Da wannan muke kira ga mai girma gwamna da a ji ƙan ɗaliban nan, a taimake mu, a zo a ba da scholarship ɗin nan kamar yadda ake yi. Idan muka yi duba yanzu, kamata ya yi a ce na shekarar ma mai zuwa ake yi, ba wannan shekarar ba. Kamata ya yi a ce batch na biyu ake niyyar scholarship ɗin nan. Amma yanzu ga wannan har yanzu ba a samu an abun nan ɗinsa ba, an yi shi. Wannan muke roƙo da mai girma gwamna, gwamnan ilimi, gwamna mai tausayi, a taimaka wa ɗalibai, saboda ko da transport ma, farashin mai ba ma shi da standard. In ma an samu an biya registration ɗin, kuɗin motar da za a tafi a je a yi lecture, shi ma wannan a zaman kansa yake.